Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Darasin mu na baya, darasi na 9 kenan, mun tsaya shafi na 29, inda muka yi magana akan wato tools da ya kamata mai installation na solar ya mallaka. To yanzu kuma a wannan shafin, kamar yadda kuke gani, ɓangare na biyu har yanzu, wannan darasi na 10 kenan, za mu yi magana kan electrical safety, wato yadda za ka kare kanka daga lantarki, wutar lantarki, ko kuma kare kayan aikinka daga wutar lantarki. Na farko precaution, kamar yadda kake gani, kariyan, sai kuma bayani, bayanin kariyan. Na farko, kashe dukkan wutar da ke aiki kafin girkawa domin kaucewa electric shock. Ma'ana in ka zo za ka sa solar, ka tabbatar cewa, ko kuma za ka haɗa wiring ɗin gida ɗin da solar, ka tabbatar ka kakkashe wuta inda akwai switch, ka kashe kafin ka fara aikin don ka rabu da jan wuta. Yanzu wuta 220 nan yana jan ka, zai kai ka lahira. To duk abin da za a baka a duniyan nan, in za a baka arzikin duniyan nan dukan, ka je lahira ka ga aikin banza ne. Abu na gaba, yi amfani da insulated tools domin kare kai daga shafar wuta kai tsaye. Ma'ana duk abin da za ka yi amfani da, muka ce plier, screwdriver, wrench da sauransu, ya zama akwai insulated ne abin. Ma'ana yana da wani ɗan roba a jikinsa wanda in ka taɓa wuta da shi ba zai ja ka ba. Kun san roba shi baya kai current, don saboda haka abin da za ka yi amfani ya zama akwai wani roba a jikinsa ko itace ta yadda in ka ɗaura jikin wuta ba zai ja ka direct ba. Wannan duka kare kai ne. Na uku, kada a haɗa panel da inverter har sai an gama domin rage haɗarin gajeren lantarki, short circuit kenan. Ma'ana ka bari sai ka gama girka panel naka a sama gaba ɗaya. Ka zo ka ɗauko cable naka ka kawo gaba ɗaya, aiki ya ƙare, ka sa gam, ka yi komai, sannan za ka zo ka haɗa inverter da kuma panel ɗin. Domin akwai wanda ba zai sa cable ɗin a jikin inverter sannan tukun sai a kai sama a dinga ɗaura panel. Misali, in wannan inverter yana buƙatan voltage 100 kafin ya fara aiki ko 120, to zai sa 20 ko ya sa 30, sai ya sake sa ya zama 60, sai ya sake sa. Hakan kuskure ne, za a samu short circuit ko ka ɓata abin, ko kuma kana sawa irin su voltage 30 baya jan mutum, amma daga ya je voltage 70, 80, 100 kaga zai iya jan ka. To balle har ya je su 200, in ka yi wasa kai baka sani ba, ka manta kana tafiya sai dai ka ga wuta ya ja kan kai wasa, Allah ya kiyaye, za ka faɗo a kan kwano. Na taɓa irin wannan, ko da yake ba ni na yi aikin ba, wani ne. Na je ina dubawa har na manta ma gaba ɗaya ma voltage ɗin da yawa ne. Ba tare da na raba wayan ba ina gyara mar wannan ɗin panel na haɗa, ina ga panel mai 30 wani abu volt guda takwas. Ashe wuta tuni ya je wajen voltage 200 da wani abu. Na zo ban sani ba, na manta na taɓa waya. In ba don Allah ya kiyaye ba, sama za ka yi ƙasa shikenan. In ka yi wasa ba za ka tsaya mutuwa ba ma. Saboda haka sai mutum ya kiyaye wannan. Sai ka haɗa komai sannan ka zo ka haɗa inverter. In ba haka ba, ko a samu short circuit ka ɓata inverter ko kuma hatsari a gare ka. Abu na gaba, auna igiyoyi da multimeter kafin aiki. Me amfaninsa? Tabbatar da babu wuta a cikin igiyoyi kafin a fara girkawa. Ka gan ka ɗauki negative da positive na multimeter, in ma AC ne ma DC ne, ka sa ka ga ba wuta, to sannan ka fara. Domin akwai lokacin da kai za ka ɗauka ba wuta ko wutan bai kai kaza ba, sai ka je ka taɓa ya ja ka ko ka fara aiki a samu matsala. To ka tabbatar kana da multimeter da za ka ɗaura ka ga wutan nan babu wuta tukun sannan ka fara aiki. Kar ka je ka yi ganganci. Abu na gaba, kada a taɓa terminal da hannu mara safa. Yin hakan na iya janyo burn ko kuma menene electric abin nan shock fa muke so mu faɗa nan. Saboda ma'ana taɓa terminal, duk inda za ka ga kamar akwai wani connector, wani waya ya fita inda za a haɗa da wani waje, wani inda za a soka wani abu, kar ka sa hannu a wajen. Ko kuma kar ka taɓa da hannu direct matuƙar ba ka da hand glove. Idan akwai hand glove irin mai kauri na roba ba matsala in ka taɓa, amma ba hand glove kar ka taɓa terminal. Wataran za ka je ka haɗa wuta biyu ya je ya ja ka ko kuma ka kawo wani kayan aiki matsala. Abu na gaba, fall protection yayin aiki a tsawo ko kuma rufi, ma'ana kare kai daga faɗuwa. Domin akwai wanda zai hau kan kwano, musamman irin kwano mai doro ko wani bene, duk kuɗin da za a baka bai wuce 10,000 ba, kai kuma ka hau kan soro.
Ko wani bene haka, ƙarshe ka je ka faɗi, Allah ya kiyaye, ka je ka karye ko ka mutu. Don haka kariyan kan kwano. Ga precaution nashi, ga kuma bayaninsa. Amfani da hands belt kamar yadda muka faɗa na harness belt na baya, ma'ana irin belt da ake ɗaura kwankwaso da kuma kafaɗa, sai ka je ka maƙala shi a wani waje ta yadda ko da faɗuwa ne ya zo, sai ka ga wannan abin yana riƙe mutum domin kare mutum daga faɗuwa yayin aiki a saman rufi. Kamar yadda muka faɗa, in baka samu wannan harness belt ɗin ba fa, ya za ka yi? Ka ɗaura kwankwasonka daga igiya kamar irin ɗan biri haka, saboda in ka zo faɗuwa wani sai a je a ɗaura igiyan a wani waje mai ƙarfi ta yadda ba zai ɓalle ba ko ya tsinke ko ya karye, saboda kare kanka daga faɗuwa. Wannan dabarun shi ma ana yi saboda tsadan ko rashin kuɗin da za ka sayi wannan bel na bature ɗin. Abu na gaba, tabbatar da tsayin ladder ko scaffolding. Me ma'anan haka? Kada a yi amfani da tangamemmen tsani ko rufin da ke juyewa. Ma'ana in za ka zo ka hau kan ladder, shine tsani, ka samu ladder nan ya zama tsayayye. In na katako ne, an buga kusa mai kyau. In na ƙarfe ne, ba wani inda ya kunce ko zai ɓalle, saboda hatsarin kar ka je ka hau ya dirko da kai. Ko kuma in za ka yi amfani da misali irin scaffolding, irin wannan katako katako da ake jerawa a hau sama. Akwai na ƙarfe, akwai na katako, za ka ga masu gini suna yi, su yi, su yi, su yi har ya je saman bene. To irin wannan ɗin idan mutum zai hau kai, ya tabbatar yana da ƙarfi, ya tabbatar yana da ƙarfi kuma an haɗa shi mai kyau. Domin na taɓa zuwa zan haɗa wani, ko da yake kyamara ne ma shi ba abin nan ba, aka ajiye min irin wannan ɗin kuma wanda ban yarda da shi ba, wajen akwai makaifa, na ce ba zan hau ba. Bayan ka hau ɗin ma tsayinka ba zai ishi wajen ba, sai an sake sa drum. Na ce wallahi ko da zan fasa aikin, sai dai a nemo wani in ya hau, yauwa, in ba shi abin, in faɗa mar ya sa abin ya ɗaura, ni kuma in seta. Amma na ce ba zan hau ba. Aka je aka samo wani, wallahi ya zo ya hau, Allah ya kiyaye, da zai faɗo ta wuya ya je ya karye. Wannan abin saboda bai zauna mai kyau ba. Allah ya rufa masa asiri, da ya faɗi wani abu ya riƙe shi ko ya riƙe kayansa, bai yi ƙasa ba. To irin wannan kaga kar ka ce Allah ne mai kariya kaza kaza, ka kare kanka, li kulli shay'in sabab. Saboda haka mutum ya kare kansa. Yauwa, ka tabbatar wannan scaffolding ɗin yana da ƙarfi ko an girka shi mai kyau sannan kafin ka hau, don gudun faɗuwa ko kuma abin da yana ɗan jawuwa haka ko yana slipping haka ka je ka faɗi. Wato abin da yake yana iya zamewa, kar ka je ka hau kai, ka tabbatar abin tsayayye ne. Abu na gaba, yin aiki da wanda zai riƙa taimako, ma'ana ya zama akwai helper, mutum da zai dinga baiwa, ko kuma mutum ɗaya kaɗai bai kamata ya hau rufi ba. Ma'ana kai kana sama, kana so ka ɗauki panel a ƙasa, ka sunkuya, ka sa igiya, ka yi dabara, ka kai, ka yi wannan, akwai hatsari a ciki. Akwai hatsari ga kayan aiki, akwai hatsari ga ranka. Ka tabbatar akwai wani wanda yake taimaka maka. Aka ce miƙa min guduma, miƙa min drilling machine, janyo min wannan abin nan ɗin, ya zama in za ka je aiki ya zama akwai mataimakinka. Kar ka ce za ka yi aiki kai kaɗai. Yauwa, kar ka yi aiki kai kaɗai saboda akwai hatsari. Sannan kuma kai kaɗai ɗin ba za ka iya aikin yadda ya dace ko ka gama ba. Ko kuma wanda ya sa ka aikin ya zama shine yake taimaka ma da sauransu. Ka samu dai yaron aiki ko abokin aiki wanda zai taimaka ma, hakan yana da muhimmanci sosai. Abu na gaba, kada a yi aiki a lokacin da iska ke ƙarfi, ma'ana tsananin iska na iya girgiza panel ko ɗauke mutum. Ma'ana in ka ɗauko panel a kanka haka ko ka ɗaga za ka ɗaura, in akwai iska, iska zai tura wannan panel ɗin. In ka ƙi ka sake kuma sai ku zo ƙasa tare. To irin wannan hatsarin, ko ka jefar da panel ɗin mutane ya fashe, ko kuma ku dirko da panel, kai ma ka zo ka mutu ko ka je ka karye. Don haka lokacin da ake iska ba a so mutum ya hau kan rufi ya ce zai zo ya girka panel. Wannan kuskure ne. Ka bari iskan ya wuce, ko kuma lokacin hadari, ko lokacin da akwai wani thunder haka, aradu yana wannan duka, ko lokacin ruwan sama, duk ba a so. To abu na gaba, tool safety, ga ma'ana tsaron kayan aikin naka. Ga precaution, ga bayani. Abu na farko, duba kayan aiki kafin a fara, kamar yadda muka faɗa a baya. Kar a yi amfani da kayan aiki da suka tsufa ko sun karye ko sun yage. Duka wannan ba a so. Ka samu abin da za ka yi aiki da shi ya zama mai kyau. Abu na gaba, kada a bar kayan aiki a saman rufi. Ma'ana ka bar wani guduma, ka bar wani screwdriver, wataran sai ka sauka ma sai ka yi ta nema ka rasa.
Kuma wannan hawa wannan wajen akwai hatsari, ko kuma hawansa ɗin akwai aiki da sauransu. Wataran ma sai ka bari ka je kana ta neman aikin ka wani gida, in an kira ka, ashe kai ka bar kayan aikin akan kwano ka sauka. Shi yasa ya zama wani jaka a jikinka ko irin aljifun nan na abin nan coat ɗin da ake sawa na aiki, ya zama kayan aikin ciki kake sawa, saboda kar ba a so ka bar shi a sama. Abu na gaba, a ɗaure igiyoyi da panel da kyau. Ma'ana panel ɗin da aka ɗaɗɗaura a sama, a ɗaure shi mai kyau. Me amfanin hakan? Kada a bar su cikin sakaci ko rukuici. Hakan yana haifar da me? Haɗari. Lokacin da aka zo misali iska ko kuma irin rufe irin mai dauron nan, in iska ya zo ko kuma panel bai zauna mai kyau ba, ba a ɗaure shi ba, wani dalili zai sa ya rikito ya zo ya faɗa kan mutane, ko bai faɗa kan wani ba, zai zo ya faɗi ya fashe. Don hakan aka girka wannan, ana so a ɗaure panel ɗin, ko da irin kwano na gargajiya, ka sa wani cable ko irin kwata waya ko me ake cewa nan abin nan kwata waya, a ɗaɗɗaure panel ɗin saboda kar ya faɗo. Abu na gaba, fire and short circuit prevention, ma'ana rigakafin gobara. In ka haɗa panel ko solar, kar a zo a yi gobara a samu matsala, ga rigakafinsa. Na farko, yi amfani da igiyoyi masu inganci, ma'ana solar rated cable. Me yasa? Don hana zafi da ƙonewa. Kada a yi overload. A tantance inverter da bari mu faɗi na farko. A cable in za ka ɗauka, kamar yadda za mu faɗa a gaba, cable ɗin ya zama misali wannan yana iya ɗaukan amp 10, wannan yana iya ɗaukan amp 5, wannan yana ɗaukan amp 20. To kar ka je inda ana buƙatan amp 20 ka je ka sa cable ɗin da amp 15 ne a wannan nasa, wato rating nasa. To hakan yana kawo gobara. Yauwa, hakan yana kawo gobara. Akwai lokacin da na je na haɗa wani solar, shi ma haka dai, ya ce zai sayi cable, daga baya bai saya ba. 6 mm ya kamata a sa, mun sa 4 mm, mun bari ƙarshe wuta ya yi wannan, Allah ya sa gobaran bai tashi gaba ɗaya ba, igiya ya tsinke, wani nau'in panel nasa ma kusan yana so ya ƙone. Allah ya kiyaye. Na je na ƙara gani, na yi masa wannan dai, na gyaggyara na bari. To gaskiya akwai hatsari, inda ya kamata a sa 6 mm a sa 4, inda ya kamata a sa 10 a sa 6, akwai matsala. Gwara a cire kuɗi ɗin a sa cable mai kyau, shi ya fi. Abu na gaba, kada a yi overload. Kaga overload yana shine yake kashe inverter. Mutane da yawa ba su sani ba, inverter zai dinga samun matsala, inverter ya lalace da wuri lokacinsa bai ba, overload. Yauwa, a tantance inverter da load ɗin gidanka. Kamar yadda muka yi lissafi a sama tun da farkon ka irga load ɗin gidanka, to a irga inverter, a irga batir, don kar a zo a samu matsalan nan. Domin hana wuce gona da iri wanda ke haifar da gajeren wuta, ma'ana short circuit, sai inverter ka ya ƙone, ko kuma current da yake wucewa ɗin ya zo ya fi ƙarfin MOSFET da suke cikin inverter. Yawanci za ka ga MOSFET ne suke ƙonewa a jikin inverter, to overload ne yake kawowa. Sannan a sa DC isolator a switches don iya kashe wutar solar ɗin idan gobara ko haɗari ya faru. Ma'ana tsakanin panel zuwa batir ko zuwa inverter ya zama akwai DC switch, saboda ana samun matsala kawai sai a kashe shi. Idan ba switch ko kuma switch ya zama ma automatic yana katse kansa. Domin gaskiya an ba switch ɗin, lokacin da gobara ko wani abu ya tashi, to kafin ka zo ka ankara zai ƙona abubuwa da yawa, wuta zai iya wucewa ya zo ya ɓarna. Don haka ana so a sa switch. Duk da dai mu ba mu damu da sa switch ba, amma yana da amfani sosai. Kada a bar exposed wire, wayoyi da ba su da murfi na iya janyo wuta ko touching. Ma'ana ka bar waya tsirara haka. Za ka ga wani waje a ɓare ko kuma wayan ma irin a ɓare, ka bar shi haka ba fata a jiki, ba wannan roban, to hatsari ne. Wani zai zo ya taɓa ko kuma zai je ya haɗu da kwano. Wataran yana haɗuwa da kwano ya spark, wataran ya haɗu da jikin panel, duka yana kawo short circuit ya ɓata wani abu ko kuma ya haddasa gobara. Abu na gaba, sunlight and heat protection, yadda za ka kare kai daga rana tunda aikin a sama ake yi. Kaga akwai hatsari daga rana shi ma ɓangaren lafiyanka. Precaution, ga bayani. A guji yin aiki cikin rana sosai, zafi mai tsanani, ma'ana rana yana da tsanani, kai kuma ƙarfe 11, 12 kana kan kwano. Domin akwai lokacin da in ban manta ba, ko cikin azumi ne ma, wani ya kira ni in je in duba mar panel nasa. Lokacin ma kuma shi ma ya zo aikin da yake, ban yi tsammani, na ɗauka dai a ƙasa ne haka. Da na je sai na ga ƙasa, na duba ƙasa ba matsala. To panel ɗin da Allah in duba mar mana kaza kaza, sai na hau kan kwano. Lokacin akwai zafi mai tsanani ga kuma azumi.
Wallahi Allah ne kiyaye, in ba haka ba da war haka ba magana na ake yi ba. Kaga irin wannan shi yasa ake cewa a kiyaye. Wallahi na sauka kai na zo gida ma na daɗe jikina bai daina rawa ba saboda yadda tsoro da na ji da yadda na wato na samu hatsarin ko kuɓucewa tukun Allah ya kiyaye ni. Da kyar na samu na sauka sama. To saboda haka lokacin da akwai tsananin rana kar ka hau sama. Hakan me yake nufi? Zafin rana na iya haddasa heat stroke ko kuma ƙonewar fata. Kaga kwano da kansa ɗin ka taɓa sai ka ji zafi, ƙafanka zafi, ga kuma idonka. Musamman irin kwanon gargajiya farin nan, ga hasken wannan ranan yana kashe maka ido. Sannan ga zafin da yake sama. In ka sauka aƙalla sai ka ga rana ya kama ka. Kaga akan wani kuɗin da bai taka kara ya karya ba za ka je ka ɓata lafiyanka. Abu na gaba, a sha ruwa sosai yayin aiki. In dai kana aiki na sola kana sama, to ka dinga shan ruwa. Ka ce a nemo maka pure water mai sanyi a kawo, ko da bag ɗaya ne a aje. Motsi ba motsi ba ka ce a wurgo ma ɗaya, a wurgo ma biyu, ko kuma ya zama yana sama kana ta sha saboda kare kanka da kare wato ƙodanka daga matsala. Domin hana gajiya ko kuma suma. Saboda in jikinka ba ruwa za ka iya ma shiga cikin wani yanayi ko hajijiya ya kama ka ko suma ko kuma ma gajiya zai maka over saboda ba ruwa a jikinka, duk yana faruwa. Abu na gaba, a saka rigar kariya mai rufe jiki. Ma'ana irin wannan coat da muke sawa ko biri da wando da ake faɗa don kare fata daga ƙonewa kar wani matsala ya same ka. Abu na bakwai, general safety guidelines, wato kariya na gaba ɗaya. Yaya za a yi? Na farko, a horar da ma'aikata kafin aikin sola. Kuskure ne kawai in ka ga ana haɗa sola ko kuma wani yana haɗawa ka ce ai ni ma na iya na koya, ka zo ka sa kai. A'a, horarwa yana da kyau, training. Kamar irin wannan karatun da muke ma kaga training ne. In ya zama na kuma ni da kai ido da ido ne, kaga za ka samu sama da wasu abubuwan da ya fi wannan, ko kuma ina yi kana gani. To akwai masu 'yan sa kai kawai. Haka kawai shi ba a online ɗin, kaga yanzu Allah ya kawo zamani mai sauƙi ta online za ka iya yin karatu. Yanzu irin karatun da ni na yi, in ka kasa karatun da na yi kashi 100, 80 duka ni na yi sa ne a online. Ɗauka kwamfuta ne, electronic ne ko ma me, hatta karatu ko na addini. Saboda me yasa? Akwai lokutan da kai a matsayinka na ɗan talaka ba za ka iya zuwa makaranta ba. Yanzu misali za ka ga yanzu ne ma tukuna muke cikin kan yin HND. Amma misali na yi diploma yau shekara nawa, amma ka je ka yi digiri saboda ka tashi cikin talauci, ga yanayi, ga abubuwa, kai ne neman abinci, kai ne abubuwa dai da yawa. Saboda haka amma karatun online fa kana zaune a cikin ɗaki, kana zaune a gida, ga kwamfutanka, ga wayanka, za ka dinga yi. Kuma akwai ƙaruwa sosai yauwa. Za ka yi karatu fiye da yadda za a koyar da kai kamar yadda nake faɗa irin karatunmu na Najeriya. Za ka je hatta cikin lab za a kai ka wani abin sai a ce babu, let assume wannan shine abu kaza, let assume wannan shine multimeter, let assume wannan shine clamp meter, let assume shi wannan shine abin nan function generator, let assume wannan shine oscilloscope. Wataran a ce muku ba wuta, za a yi muku wani abu a ce ba wuta. To irin wannan amma online fa za ka samu abin da kake so kuma za a nuna maka abu ko da a photo ne irin tools ɗin nan. Kamar yadda muke za ka ga ko da ba ka san abin a zahiri ba ka kalli photonsa. Saboda haka karatun online yana da muhimmanci sosai in dai mutum ya san hanyar da zai yi. To musamman kuma wanda baya jin Turanci wanda ko kuma to kaga yanzu Allah ya kawo sauƙi, za ka ga babu wani karatu da ka sani face yawanci ana yi da za a iya koya ma da Hausa kamar yadda muke yi ɗin nan. Za ka ga muyi electronic yanzu har mun yi takarda ɗaya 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 na electronic har ƙwaya 9 zuwa 10, duka me da Hausa. In ka ce solar ne da Hausa, in ka ce kwamfuta ne da Hausa, kaga akwai taimakawa cikin hakan ga wanda shi bai je makaranta ba ko kuma wanda baya fahimtar Turanci ɗin. Duk da mu ma Turancin ba ji muke yi ba. To amma dai ɗan wasu abubuwan da dai za mu yi ɗan kare kanmu na defending ɗin kanmu muna ɗan fahimta. To Allah ya ƙara mana fahimta. To ya zama ana horar da ma'aikaci kafin ya zo ya shiga wannan aikin. Abu na gaba, kada yaro ko wanda bai iya aiki ba ko bai kai yin aiki ba su kusanci wurin girkawa. Ma'ana yaro ƙarami sosai zai iya zuwa ya ji ciwo, wani abu zai faɗa kansa, zai iya kama illa ya haɗa wani abu. Daidai da multimeter za ka ga yanzu ajiye wani wanda bai san kansa kai wani ba yaro ma zai ma kwafsi. Kawai zai ga misali kai ka ajiye shi a kan current ko ka ajiye shi a kan resistance, kawai shi sai ya ɗauka ya je ɗaura wani waje sai ya ƙona ma multimeter. Don haka shine ma ake cewa multimeter kullum ka ajiye shi a kan voltage saboda shi ne ba za a samu ƙonewa da wuri ba. Ko kuma ka kashe gaba ɗaya don wani shi bai sani ba kawai zai zo ya haɗa. Ko kuma ka ajiye wani oscilloscope naka wani kawai ya je ya ɗauka ba tare da saiti ba ya ɗaura ma 220 ya ƙona ma oscilloscope, duk yana iya faruwa. Saboda haka Wanda bai san bai kai aiki ba, kar a kawo shi kusa da aikin, ko dai ya je ya ji wa kansa ciwo, ko dai ya je ya yi wa mutane ɓarna. Abu na uku, kada a yi girkawa lokacin ruwa ko lokacin da ruwa yake ya jiƙa rufi. Ma'ana lokacin da ana ruwan sama akwai hatsari. Hatsari na thunder, akwai hatsarin jin ciwo, akwai hatsarin iska, abubuwa da yawa. Ko kuma gini ya yi irin gininmu na talakawan nan, za ka ga ya sha ruwa, ya sha ruwa, ya yi laushi. To in kai wasa ka je ka taka wani katako ya ɓarme da kai, ko kuma wani ginin da ba ƙarfi ya zube da kai, duk yana iya faruwa. Don haka ba a son installation na solar lokacin da ake ruwan sama ko kuma gini yake a jike. Abu na gaba, a rubuta alamar high, wato alaman ko haɗari ko danger ko high voltage kusa da inverter ko junction box. Duk inda ka san wuta 220 ne, akwai hatsari, yana iya kashe mutum a take. Don haka a sa dangerous, ko a sa irin alaman dangerous ko irin cancel ɗin nan, ko a faɗa da Hausa a ce akwai haɗari, ko kar ka taɓa, ko kar ka zo nan, ko kuma nan wutan NEPA ne, nan wuta mai jan mutum ne. Don wani ya ɗauka cewa shikenan duka ai tun da dai wutan DC ne ba zai ja mutum ba. A ba haka ba ne. DC da kansa in ya je irin voltage 70, 80, 100, shi ma yana jan mutum. Shi jansa ma wataran gwara wutan AC, domin shi kamar ma dukan mutum yake, zai iya kashe kan yayi yawa a take, ba excuse. Gwara wutan AC da yake yana zigzag, negative positive, negative positive ne, amma shi wutan DC direct ne. Eh, direct yake tafiya a cikin jini, shi hatsarinsa ma yana da hatsari sosai. Don haka a rubuta danger ko a rubuta hatsari ko a rubuta wani abu ne ta yadda mutum kar ya zo ya taɓa. Ko mutum kurma ne, in ya zo za a yi mar wani alama ya gane cewa nan akwai hatsari. To ana son irin wannan. To a gaba, faɗakarwa: idan mutum ba shi da hands belt, wato bel ɗin kariya da muka faɗa daga faɗuwa yayin aikin girka sola a saman rufi, akwai wasu dabaru da matakan kariya, alternative precaution da ake faɗa, da zai iya ɗauka don rage haɗarin faɗuwa. Amma ya zama dole a fahimta cewa harness da belt shine mafi muhimmanci ko kuma shine mafi aminci, kuma idan zai yiwu a samu, sai an fi son a yi amfani da shi. To idan muka katse darasin a nan, insha Allah a darasi na uku sai mu zo mu faɗi abin da ya kamata a yi, ko kuma idan ba harness belt ɗin, abubuwan da ya kamata a yi amfani da su, insha Allah a darasi na gaba. Za mu katse a nan. Mai karatu, wannan darasi yana zuwa ma ne a Shawakat Kwamfuta, ko kuma kamar yadda tun da koda yanzu ba mu ɗaura ba, a lokacin gaba insha Allah, lokacin da lokacinsa ya wuce, za ka iya ganinsa, ko kuma kamar yadda yanzu wanda suke son aikin ne da gaske ake musu. Ƙarshe kuma idan ya zo ya zama an sa wani darasin gaban la'alla wanda kuma shi ba aikin ya sa kansa ba, ko kuma baya so ya zo ya yi registration, ya yi karatu da sauransu. To abin lokacin da ya zama na fi sabilillahi, insha Allah za ka kalli wannan darasin. To idan har darasin nan ya zo zuwa gare ka, ka tabbatar ka yi mana subscribing kuma ka yaɗa ga waɗanda suke son irin wannan ɗin, domin mu samu daman da za mu sayi kayan aiki mu ci gaba da irin wayannan aikin insha Allah. Allah ya ba mu daman yin hakan. Wassalamu alaikum.